Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba Ramla, tun ɗazu fa nake jiran ki ki kawo ruwan nan ɗora abinci, kin san dai gwaggo ba ta da lafiya.
Rafin ne na ɗiba tun ɗazu, babu mai ɗora min.
Ke har yanzu baki fi ƙarfin wannan bokitin ba?
Sahabbai gaida ku mazan farko, da tunanin ku addini yayo karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Surƙayya, ku ne, sannun ku da zuwa.
Yauwa, wallahi kin ga dama daga makaranta muke, na raka Khadija ta ɗauko niƙa, na ce bari mu biyo. Ya jikin gwaggo kuwa?
Wallahi gwaggo da sauƙi jikinta sosai.
Gaskiya gwaggo tana jin jiki, Allah ya sauke.
Allah da ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah. To kun san bawa baya gujewa ƙaddararsa, kai ma baka san wanda take bibiyar ka ba.
Haka ne?
Ku zauna.
To, bismillahi. Ni dama Harira ina so in tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Ni shahidin farko da aka fara kashewa a mutanen Madina nake so in ji.
Eh, na taɓa jin tarihin shi, shahidi na farko a mutanen Madina, wato Ansaru na ko?
Eh, shi.
Shahidi na farko a mutanen Madina shine Umair dan Humamu ko? Eh, Juma'u dan Harama al-Ansari, mutumin Madina.
Sahabbai gaida ku mazan farko.
Umar dai shine mutum na farko a mutanen Madina da ya fara yin shahada. A tarihin musulunci Khalid bin Alam shi ya kashe sha yaƙin Badar. Kin ga dai kamar yadda malamin suke ba mu tarihi cewa yaƙin Badar ya fara ne ba da wani shiri ba.
Haka ne.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da sahabbansa domin taro fataken Qurayshawa. To a lokacin da za a fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane huɗu ba, ya kwadaitar da sahabbansa, ya kuma sanatar da su sakamakon Ubangiji, sannan kuma ya ƙara bayyana musu cewa ita fa nasara daga Allah take ba daga yawan mutane ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa waɗanda suke ababen wansu suke nan su biyo mu saboda suna da abin da za su yi. Sai wasu mutanen suka ce su ababen hawansa ba sa nan, suna wajen gari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, duk wanda ababen hawansa baya nan to su bar shi, su ba sai sun je ba. Ki in taƙaice miki dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙin Badar da tsiraran mutane. A tare da shi akwai wannan bardan sahabi wanda nake faɗa miki tarihin shi, Umairu dan Humamu.
Sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
A lokacin da suka fita filin Badar, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun riga kafirai karasowa filin yaƙi, tukunna kafirai suka karaso daga baya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da komai har sai ya ba su umarni. Ke in gaya miki dai, kafirai suka yi suka gabato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wa sahabbansa umarni ya ce da su ku shiga ku gabata ga aljanna nan kamar tamkar sammai da ƙasai. Kin ga da jin wannan maganar sai Umairu sai ya ce ya Rasulullahi, daman aljanna faɗinta kamar sammai da ƙasai yake. Sai ce mai ƙwarai, sai ce madalla madalla. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ka ce madalla? Sai ce babu komai ya Rasulullah, sai dai fata in shiga cikin ta. A nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to babu shakka kai dan aljanna ne.
Sahabbai gaida ku mazan farko.
Ai an gaya miki ya shiga sai ya ciro wasu dabine. A nan take sai ciro wasu dabine guda uku daga cikin jakarsa. Sai ya ce idan har rayuwa ta kai tsawon lokacin da zan cinye dabinan nan, to babu shakka rayuwa za ta yi tsayi. Kawai sai ya shiga filin fama yana zubar da makiya yana rera waƙa. To dama in baki manta ba, a farko wanda na ce miki Khalid bin Alam yana fake da shi, ya zo ya kashe shi. Kin ga ko shine ai mutum na farko a mutanen Madina da farin shahada.